Gidauniyar nan ta Qatar Charity Foundation da ta yi fice wajen taimakawa mabukata da kuma gina masallatai da dai sauransu. A wannan karan gidauniyar ta waiwayi marayu da ke cikin faɗin jihar Yobe wajen tallafa musu da kayayyakin sallah da suka hada da tufafi, takalmi, huluna da kuma hijabai ga 'ya'ya mata, kai hatta da turaruka da za su saka a tufafinsu domin su yi kamshin sallah kamar na sauran takwarorinsu da iyayensu ke raye. Tallafin wanda ya zo ƙarƙashin jagorancin Ustaz Babagana Malam Kyari da ke matsayin mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara kan addinai. Tashar WTV ta halarci inda ake rabon wannan tallafi, kuma ta zanta da wakilin gidauniyar na Qatar Charity Foundation, gashi abin da yake cewa.
Maksudin wannan taro na marayu shine raba kayan sallah. Wannan muna yin shi annual project ne, ana yin shi duk shekara sau ɗaya. Ana choosing state ɗaya, sai mu duba marayun da suke state ɗin gaba ɗaya musu kayan sallah. A wannan shekaran an samu an yi choosing su Yobe State inda za a yi wannan program ɗin. Muna da for now adadin marayu 246 a Yobe State, 87 mata, sannan 159 maza. In ka hada zai baka 246. So dukansu alhamdulillah an musu kayan sallah successfully, an za a kuma raba musu. Sannan second abun da muka zo da shi a wannan project din shine water filter. Abu ne wanda ake amfani da shi gurin tsaftace ruwa, especially waɗanda suke cikin karara, wanda ba karkara afwan, wanda ba sa iya access to ruwa mai kyau. Muna musu providing na ruwan sha, muna ba su wannan water filter din wanda zai taimaka gurin tsaftace musu ruwa, especially wanda suke zuwa makaranta. Yaron ya je makaranta, baka san irin ruwan da zai je ya haɗu da shi ba, amma yana da wannan filter din, ya sa ruwan a ciki, lokacin da ya zuƙo, duk wani impurities wannan filter din zai cire masa, ya ba shi access to ruwa mai kyau. Muna da coordinator mu a Yobe State wanda shine Alhaji Baba Gana Kyari, kuma alhamdulillah yana yin aiki tukuru dare da rana wurin wannan kula da wayannan marayu. First mun ba su offer su kawo marayu 600. A cikin 600 sun mana submitting 440 da wani abu. To documents da ake submitting shine ke determining za a ɗauki yaro ko ba za a ɗauke shi ba. So wa'annan abubuwan duka shi muke sawa a tantance, a ciccire mana duka wa'annan wanda ba su meeting criteria din ba mu sa. For now a cikin wanda kuka turo mana muna da 246 wa'anda sun cika criteria din mu, kuma mun yi enrolling nasu, kuma alhamdulillah suna samun tallafi. Tun ba yau ba suna samun tallafi. Kwanaki mun zo an raba musu kayan abinci, akwai kuɗi da ake tura musu wanda suke biyan kuɗin makaranta kuma suna kula da kansu. Sannan kuma ga projects, yearly project wanda muke yi, wanda in Allah ya sa kuna da sa'a every year za ku iya samun project, ko ku samu abinci na buɗe baki, ko kuma ku samu kayan sallah, ko dai wani abu mai kama da haka, ko kuma da layya ana kawo shanu wani lokaci, in ya zama turn ɗinku za ku iya samu. Duka wayannan projects ne. Sannan akwai masallatai da gidajen marayu da sauran abubuwa wanda muke yi.
Tallafin dai ya faranta marayu da suka ci wannan gajiyar, kamar yadda suka shaidawa tashar WTV.
Muktar Muhammad. Garin Damaturu. An ba mu gada baya, an ba mu abinci, yanzu kuma an ba mu kayan sallah da takalma. Har an ba mu abun ruwa na tsaftacewa. Na ji daɗi. Yanzu mun gode wa 'yan ƙasar Qatar.
Ni ce Saratu Abubakar Zanna. Mun gode muku da kuka mana kayan sallah. Ni ce 'yar Yobe State, Qatar. Allah na gode muku da kuka mun kayan sallah, na gode. An bani abaya, an bani abun goran ruwa. Daga baya ma sun ba mu abinci. Allah na gode maka.
Yanzu abin jira dai a gani shine yadda sauran masu hannu da shuni da attajirai da ma manyan ma'aikatan gwamnati za su yi koyi da Qatar Charity Foundation wajen ganin farantawa marayu. Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.